Sama'ila Ɗan Musulmi shine shugaban masu sayar da tukane a ƙauyen Felande. Ya bayyana cewa duk da yake zamani na ƙara yawaita harkar tukane, amma kasuwancin su na ƙara ci gaba, ganin yadda mutane ke ƙara yawaita wurin sayen irin nasu kayan. Ya ce mutane daga wurare daban-daban na kusa da na nesa na ziyartar Felande domin sayen kowace irin tukunya da kuma sauran kayakin da suke ginawa. Ya ƙara da cewa a kowace rana yana cinikin kayan tukane da sauran ire-irensu na sama da naira 80,000 zuwa 100,000.
Sabida lokacin da na fara wannan kasuwanci, to ba jama'a hakan ga da yawa, ni kaɗai ne nake na fara wannan kasuwanci. Amma yanzu nan fara kasuwancin nan, yanzu mun kai mu bakwai nan wurin. Sannan lokacin da babu yawa wannan kasuwancin nau, sai na kwashe su na kai su Argungu na sai suwa. Amma wannan yawan da aka yi, sai kasancewa yanzu mutane an samu mutane da yawa irin su Kamba, Kangiwa, Koko, waɗanda ke tahowa nan suna sayan wannan kasuwanci namu.
Sauran masu sayar da tukane a ƙauyen Felande sun bayyana kasuwancin a matsayin mai riba wanda suke yi suke ɗaukar kawunansu, iyalansu, har su taimaka ma waɗansu mutane.
Nan wannan tallan na laka ɗin nan, can da ba a samun sa, iya nan ne kawai muke tsaya muna kasuwancin su, muna saye ana ginawa ire-iren something like that. Gashi nan wannan din kamar wannan kalat. So amma kuma a yanzu Allah ya kawo mana ci gaba har ya kasance daga nan ana iya tashi cancat a je har irin Zuru, irin Augi, a je a sayo sauran kayayyakin nan ana kawo ana saidawa.
Nan inda an kasa ta ruwa sun mai awa guda 2 haka ko zuwa ɗaya awa 2.5, ana samun ruwan sha mai sanyi hakan gwargwado wanda ba su cutarwa ga jiki ko a waƙa ba. Kuma wannan tallan mai shi kuma yana ƙara ingancin wajen miya abinci bisa ga sanhurori na ƙarfe haka sai da kwanan ƙarfa. Wannan yana tas na abincin miya haka.
Sun kuma yi kira ga masu hannu da shuni da gwamnati da su taimaka ma wannan kasuwancin domin samun ci gaban shi a faɗin jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarun NTA.